Auren katin ƙasa kashi na 71. Bayan shigewar shi part ɗin shi, amma ta bi shi da idanu tana nazari kafin ta soma shigewa da abubuwa da ta yo a kicin, ta ijiye komai inda ya kamata na abubuwan da ta yi shopping ɗinsu kafin ta dawo falo don ɗaukar handbag ɗinta da ta ijiye a nan falon. Su Salima ne suka yi salama ita da Aman. Salima ne ta fara shigowa, sanye take da uniform a jikinta, sai Aman da ke biye da ita da school bag ɗinta da books ɗinta a hannunsa. Tana mashi shagwaɓa, yana ba ta haƙuri kamar wani mijin hajiya. Kallon su Amma ta yi, sun burge ta sosai. Yanzu ta sake tabbatar da idan Aman ya auri Salma, ya auri Salima, zai kula da ita sosai saboda irin ƙaunar da yake nuna mata a fili sosai. Jikinta ne ya ɗan yi sanyi tuna da yadda Amar da Amra suke zama. Su da suke auren juna kwata-kwata babu wani kusanci a tattare da su ko kaɗan. Shi miskili, ita ma miskila. Abin yana damun Amma sosai. Duk da ta san Amar na son Amara, amma yana ɓoyewa. Mangana Amara ne ma bata tabbatar ba. A'a, yau kuma mai kai mata haka? Take ta ƙunƙuni. Amma ta faɗa tana kallon su. Matsowa Salima ta yadda Amma take, don sai a lokacin ta lura da ita. Barka da yamma, Amma. Ya zaman gidan? Alhamdulillah daughter na, ya kike, ya exam? An gama lafiya? Alhamdulillah Amma. I'm so excited. Jibi graduation ɗinmu. Juyo Aman ya kalle sai yana ɗan murmushi ce, barka da yamma, Amma. Barka dai son, ya hidima da mutuniyar tata taka? Hala ka yi mata laifin, na ga tana turo baki. Amma ta faɗa tana kallon ta. Amma wallahi shine wai a ce zan sha, na ce zan sha ice cream ya saya min, wai ba zai saya min ba haka kawai. Salima ta faɗa tana galla masa harara. Kallon shi Amma ta, haba son, me yasa baka siyi mata ba? Amma wallahi mura take, da safe da na kai ta school baki ganta ba. She keeps on sneezing kamar hancinta zai fita. Amma in ya faɗa yana mata gwalo. Haba daughter, ya faɗi miki gaskiya fa a nan, ya fi ki gaskiya. Saboda lafiyanki yanzu ki wuce sama ki wanka, sai ki sauko ku ci abinci. Gobe za mu je shopping ɗin graduation ɗin. Cikin zumuɗi da murna Salima ta ce wa Amma na, I love you so much. Love you more, my dear. Juya Salima ta yi ta warci jakarta ta wuce sama abinta tana jin daɗi. Tana wuce shi maman ya wuce ɗakinsa, suna tafiya amma ta wuce sama ita ma don duba Amra da ta bari tana barci. Da Salama ta buɗe ɗakin nata. Babu kowa a cikin ɗakin sai ƙarar saukar ruwa. Ta kowa ma ta bakin gadonta ta ɗan tsaya tana jiran fitowarta. Idanunta ne sauka kan kayan Amra da ke a yage a ƙasa. Sai fan ɗinta shi ma da ya yi gefe. Mai ta yi bakin gadon, nan take idanunta ya sauka kan beddings ɗin da ya cukwikwiye kamar an yi dambe. Ga ɗan jini akan bedsheets ɗin kaɗan. Hankalin Amma ne ɗan soma tashi. A hankali kunnuwanta ya soma jiyo mata kukan Amra da ke cikin toilet. Matsowa ta yi da sauri ta hanyar bathroom ɗin. Ɗan tsayawa ta yi bakin ƙofar ta yi knocking. Kunnenta ta saka a jikin ƙofar tana ji yadda take surutai. Na tsane ka yaya, you are so mean, baka da imani, I hate you. A zafi Amma ta don yi knocking ƙofar. Daughter, are you okay? Is everything wrong? Amra da ke tsaye gaban shower jikinta a mace ta yi zaman dirshan ta miƙe tsaye a hankali tana share hawayenta. Eh, eh amma I'm fine. Wanka zan yi na fito yanzu. Koma bakin gadon Amma ta yi ta fara zariya tana son gano wani abu. Don tabbas ta ga yadda ya sauko ƙasa a hargitse. Ba dai Muhammad ya forcing kansa akan yarinyar ba. Ta tambayi kanta faɗin irin tashin hankalin da Amma ta shiga ɓata lokaci ne har sai da Amra ta fito daga bathroom kanta a ƙasa. Idanunta ya ja sosai, hannunta Amma ta ja suka zauna bakin gado. Daughter, me ya same ki? Me yasa idanunki suka yi ja? Shiru Amra ce ta sauke kanta ƙasa. Kaina ke ciwo, kar ki min ƙarya daughter. What's wrong? Muhammad ya zo wajenki ne, me ya miki? Kasa ɗago Amra ce za haka zalika ta kasa cewa komai. Daughter, speak up. Baki ɗauke ni a matsayin uwa ba ne da kike ɓoye mini? Hawaye ne suka fara zariya a fuskanta. Ta kasa cewa komai. Baki ɗauke ni a matsayin uwa ba kenan ko? A'a amma ba haka ba ne. Amra ta faɗa hankalinta kanta a ƙasa tana hawaye. Then menene? What's wrong? Ki faɗa min ko me ya miki? Cikin shishar kuka Amra ta soma magana, amma ban san me yasa ya tsane ni ba. Baya son gani na. Ni na gaji da abin da yake min. Na ce mishi bana so ban. Sauran toshe bakinta ta yi ta kasa ƙarasawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rungume ta Amma ta yi zuwa jikinta tana rarrashin ta. Ki haƙuri kin ji, zan ɗauka mataki akan wannan. Ba zai ci gaba da wulaƙanta ki ba in dai baya son ki gwara ya rabu da ki. Ki daina kuka, my dear. Sai da ta lallashe ta kafin ta umarce ta da ta saka ta kwanta ta huta. Fita Amma ta bata sweets. Sai da suka kusa sauka ƙasa ta ɗumama mata tuwo da take so sosai kafin ta hauro saman. A zaune ta tadda ta ta doka uban tagumi a bakin gado. Ƙarasuwa Amma ta ijiye mata abincin a gefe. Daughter, ki daina tagumi, babu kyau kin ji? Ki ci abinci ki kwanta. Ki kwantar da hankalinki. Zan mishi iyaka da ke, okay? Girgiza mata kai tare ta yi tare da yi mata godiya kafin Amman ta fice daga ɗakin. Ɗakinta ta wuce direct. Ko da ta shigo ɗakin, zariya ta zo mai a ɗakin. Tana tunanin yadda za ta yi da Amar. Dole sai ta koya masa hankali. Yana neman rasa yarinyar nan ba tare da saninsa ba, saboda wani banzan ego ɗinsa.
Ƙarfe 8 kowa ya sauko ƙasa, inda mazan suka wuce masallaci. Suna dawowa duk suka wuce dining ban da Amar da ke kwance a ɗaki har lokacin bata fita ba saboda zazzaɓi da ya riƙe ta. Tun da ya ƙarasa dining ɗin ya gaishe da Amma ya ga sauyi a fuskanta. Hankalin shi ne ɗan tashi duk don duk tunanin shi ko yayi mata wani abu ne ba tare da saninsa ba. Sai da kowa ya gama cin abinci Salima ta wuce da plate kitchen. Amma ne ta miƙe tsaye ta kalli inda Ammar yake zaune kansa a ƙasa. "Ka same ni a sama." Tana kaiwa nan ta wuce sama direct. Gaban shi ne ya faɗi dan tunda ta so magana har ta wuce sama. Jiki a mace ya miƙe ya bi bayan ta zuwa ɗakin ta. Da salama ya shige ɗakin. A zaune ya tadda ta bakin gado. Ƙarasowa a natse ya zauna bakin gadon nata. Gefe da take zaune, "Barka da dare, amma." Bata amsa shi ba ta so magana, "Muhammad, ban san haka ka koma ba. Very ruthless ba. Ban san yanzu ya ka sauya ka zama ba. Ka rayuwarka ya koma mara tausayi da tawakkali. Bayan wannan ban taɓa tunanin za ka take magana ta ba. Amma babu komai, tun da ka kafe baka jin shawarata sai abin da ka ga dama kuma kake so kake, shikenan. Na barka kai abin da kake so. Sai dai wallahi ina faɗa maka sai ka regretting nan gaba. Now ina so ka saki yarinyar nan, zan nema mata cikakken namiji wanda ya fi ka komai na aura mata shi. Kai kuma in ka ga dama ka mutu, a haka ma ba zan ƙara yi maka maganar mace ba." Da me ji gaban sa ya faɗi, da sauri ɗago kansa ya kalli Amma. "Amma, amma, shut up, my dear. Wallahi sai ka sake ta tunda dama can kace ba ka san ta, ba ka buƙatar ta. I was so selfish da na bar irin mutane a hannu wadda bai san darajar ta ba. Idan da na san haka zaka wulaƙanta ta, wallahi da tun wuri na barka ka sake ta, ta je ta auri wanda take so tunda ba san ta kake ba. Yarinya san kowa kyau wanda ya rasa, wallahi azim idan yau ta fita sai ta dawo da mijin da ya fi ka komai. Kyau da yi Allah ya bata, uwa uba halayya na gari. Ga rufin asirin miji, dan duk abin da kake mata ba ta taɓa fitowa ta faɗi min ba. She cares so much for you. Abincin da zaka ji idan zaka kwanta, gyara parts ɗinka duk bata da lafiya, bata tsallake ba, duk wani abin da ya dangance ka ba. Amma mai ta samu daga gare ka? You keep on pushing her, making her feel miserable. Duk na faɗa maka wallahi ba za ka taɓa samun mace kamar ta ba, wanda za ta zauna da kai despite halin da kake ciki na rashin haihuwa. Haka ta amince ta amshe ka da hannu bibbiyu. Kai kuma abin da za ka saka mata da shi kenan, right? To ka sake ta kawai, babu dole. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Kuma wallahi aurar da ita zan yi to a gentleman da zai kula da ita da ya tarairaye ta, ya bata kulawa da ka gaza bata saboda wani banzan ego ɗinka." Amma ta kai ƙarshe tana haki kamar ta yi tseren gudu. Hankali ta tashi Ammar ke kallon ta, ya ma rasa me zai ce, kanshi har wani juya masa yake. Tsabar tashi hankali, "I'm sorry." "No, don't be sorry, ba komai ai. Wannan ne zaɓin ka ai. Kuma abin da kake so kenan, so ka sake ta kawai, ba damuwa, na gode da nuna min da kai ban isa da kai ba." "Amma dan Allah ki haƙuri, wallahi ba haka ba ne. Kin isa da ni, bayan da kamar ki a zuci a duniyar nan. Wallahi na karɓe ta as my wife." Numfasa mata idanun ta rufe sosai. "Ai magana ya ƙare. Na baka nan da sati guda ka sakar min yarinya. Ba ta buƙatar wanda zai dinga kunsa mata baƙin ciki a zuciya." "Amma please," Amar ya faɗa idanunsa sun ja, bakinsa haka karwa yake. "Don't please me. Wallahi ka ji nan da makaransa ba zan fara ba. Kuma you will regret it, na faɗa maka. And nan da one week ka ajiye min takardar yarinyar nan, simple. Now fita min a ɗaki. I don't want to sight you again a nan wajen." Tana kaiwa nan ta nuna mishi hanyar fita. Jiki a mace miƙe. Duk duniya bayan ranar da Amma ta faɗi abin da ta faɗi har ya shiga tashi hankali bai taɓa ji ba sai yau. Gaba ɗaya ya ma rasa tunanin da zai har ya shige cikin bedroom ɗinsa yana furta inna lillahi a zuciyarsa. Yadda yake zarya tsakanin ɗakinsa da falo shi kaɗai zai ɗauna in ka cire na cikin tashin hankali. Za ka ɗauka in ya ɗan zauna sai ya kuma tashi. "No please, amma wallahi ba zan iya ba." A ranar dai Amar bai samu wani abu da ake kira barci ba. Da a zaune ya kwana, idanun shi ja, kanshi yake ta sara masa sosai. Wani irin tashin hankali da yake ciki ɓata lokaci ne. Gaba ɗaya ya ma rasa irin tunanin da zai game da lamarin da ya bijiro masa. Wace gari very normal Amra ta sauko ƙasa, dan Amma da kanta ta zo ɗakin ta taso ta akan ta sauko ƙasa su yi breakfast. Tana zuwa dining ɗin su ta da su zaune gaba ɗayan su, Amma na ganin ta yi mata nuni da kujerar gefen ta, "Zo ki zauna a nan, daughter." Dagowa Amar ya kalli inda za ta zauna ɗin, kujera da Amma ke nuna mata ta zauna da ke kusa da Amma. Soke kanshi yana jin wani iri, dan sai a yanzu ya fara tabbatar da abin da Amma ke faɗa. Dan a kusa da shi take zama ko da a yaushe idan za su ci abinci a dining, sai dai akasin yau da Amma ta sauya mata gurin zama. Hakan nan aka ci abincin kowa da irin tunanin da yake, Amar dai da Amra bai fi spoon biyu suka yi ba. Shi abin duniya ishe shi na abin da ya tunkaro sa, ita ko shi ɗin ne ba ta son gani kwata-kwata. Dan tana shigowa suka haɗa idanu, dan take ta ji wani irin baƙin ciki ya ziyarce ta lokaci guda. Ƙarfe 2 daidai kowa ya sauko ƙasa, Salima da Amra sai Salim da Amma, gaba ɗayansu sanye suke da dogon riga ta abaya. Sun yi kyau sosai, fitowa suke daga sitting room zuwa inda Aman ya yi parking don da shi za su fita. Amar da ke zaune ya hango saukowarsu gaba ɗaya. Sai da gaban shi ya faɗi lokacin da ya arba da Amra. Ta yi wani irin masifaffen kyau. Abayar ta yi mata kyau kamar Balarabiya. Shape ɗin ta ya fito sosai kamar ka sace ta ka gudu. She has this attracting look da ba za ka iya resisting ba. Cikin sauri ya ɗauke kansa daga kanta ya haɗe wani irin miyau mai ɗaci saboda wani irin kallo da Amma ta yi masa. Ba su tsaya bin tsakanin shi ba.
Suka fice yana kallon su, shi ma bai ce musu ƙala ba. Wani ma keken shopping mall suka shiga, suka fara sayayya, sai da suka jido abubuwa kamar babu gobe. Jan ta gefe amma ta ce, "Ki dinga duba wasu abubuwan na baby, saboda da zarar kin shiga 8 months za mu fara sayan kuma kin ji, daughter? Akwai wasu da na order daga Dubai unisex masu kyau, sai next month za su iso." Sun kai da kai Amra ta yi tana murmushi, ganin haka yasa Amma cewar, "Gwara ki je kunyan nan fa, my dear." Tana kaiwa nan ta wuce wajen da su Salima suke tsaye. Sai wajen ƙarfe 5 suka dawo gida don su yi sun yi yawo sosai, inda Amma ta ce yau ranar Salima ne saboda ita ce graduate. Don haka suka dinga zuwa wuraren shaƙatawa da ciye-ciye har suka kai wannan lokacin kafin su dawo. Lokacin da suka dawo baya gidan, don haka kowa ya wuce sama da abin da ya siyo. Ranar dai babu maganar girki don gaba ɗayansu a ƙoshe suke. Amar kuwa da ya shigo ya ga sauyi, ko ɗan kofi ɗin da Amma ke ijiye masa ranar ba ta yi ba. Gashi bai dina ba, haka nan ya je kicin ya ɗauka lemon ya sha, ya koma ɗaki ya kwanta. Washe gari ƙarfe 8 kowa ya fito cikin shiri, amma sanye take da wani ɗan damƙeken lace mai shegen tsada wadda aƙalla zai kai 500,000. Gefenta Amara ce da ta sha atamfar super mai shegen tsada, an yi mata ɗinkin dogon riga Aisha na gown. Rigar ta sha stones daga sama har ƙasa wajen pattern ɗin, sai Salima da ta sha ladies suit blue ta yi masifar kyau sosai duk da bata yi kwalliya ba. Sai graduation gown ɗinta da ta riƙe a hannu tare da hular gown ɗin. Salim ma ya sha riga da wando English sai kyau sosai kamar ba shi ba. Kasa sauko ƙasa suka sauko gaba ɗayansu, a nan suka tadda mai gayya mai aiki ya sha manyan kaya shi ma da Amar Taura. Wata daƙaƙƙiyar shadda ya saka sky blue, sai baƙar hula da ta haska shi sosai. Yayi masifar kyau don ko da suka haɗa idanu da Amara sai da ta sake kallon sa kafin ta taɓa baki ta kau da kai. Abun mamaki shine kayan su sai ya zo kusan colour ɗaya. Dan atamfar da ta saka ita ma sky blue ce da ɗan ratsin black, don haka ta fita yafa black veil. Aman ne shi ma ya fito sanye da English wear blue color, kayan amaryar shi su ma sun yi kyau sosai. Gaba ɗaya suka fito, sai da aka zo shiga motar Amma ta kalle ta ce, "Yanzu ya za mu yi tafiya? Mota ɗaya ba zai ishe mu ba." Salima ce ta yi saurin cewa, "Amma ki zo mu shiga motar ya Aman. Kai ma Salim ka taho nan, Adda ke ki shiga motar ya Muhammad." Hajara Amma ta yi har za ta yi magana, Aman ya ce, "Yes amma ki zo nan mu tafi, sai su biyo mu a baya." Amra dai babu abin da take sai ta baki tana jin su, sai dai bata da energy din wani argument din. Shiru kawai Amma ce ta wuce motar amma Salim na biye da ita. A tare suka shige, Aman ya fice da motar wasu Amra na tsaye. Shi ne ya fara wucewa wajen motar shi ya zuwa inda take tsaye. Inda ta ɗauka kusan minti 2 tana nazari ko dai ta yi zamanta ne ta fasa zuwa. Don ba ta son su keɓance da shi sai ita ko da ita ko kaɗan. Sai dai ɗan yi hon kafin ta soma takowa a natse kamar wadda jini baya circulating a jikinta. A natse ta buɗe ƙofar ta shige ba tare da ta kalli inda yake ba. Tana shiga ta rufe ƙofar kafin ya ja motar tun da ya kama hanya, ta kau da kanta gefe bata kalle shi ba. Tsit kake ji sai ƙarar AC. Ganin shirin yayi yawa yasa ya kunna wata slow romantic music da ke sanyaya zuciya. Kallon gefen da take zaune yayi ganin yadda ta takure. Kamar wanda ake fusga haka ya samu kansa da ɗaura hannun shi kan nata da ta ijiye akan cinyanta. Da sauri ta waigo idonta, firgit da ta ji lallausan hannunsa kan kafarta, kan fatarta. Ba zato ba tsammani ta ji ya faɗi word ɗin da bata taɓa ji daga bakinsa ba. And it came out with honesty. "I'm so sorry about." Katse shi ta yi da saurin cewa tana zame hannunta daga cikin shi ta ce, "Ya wuce." Yadda ta faɗa ya tabbatar ma kansa da cewar ba haƙura ta yi ba. Baya son takura mata haka bai ce komai ba. Ya zame hannunsa ya maida kallonsa akan hanyar driving da yake, fuskan sana a yanda take har suka ƙarasa school ɗin su Salima. Wata haɗaɗɗiyar makaranta ce ta manyan 'ya'yan masu kuɗi. Faɗin irin haɗuwar makarantar ɓata lokaci ne sosai. Amra da yayi da idanunta ta ringa bin wajen da kallo har aka yi parking wajen parking space na guest. Shi ne ya fara fitowa kafin ita ma ta fito tana gyara zaman veil ɗinta. Tunda suka fito mutanen duk ke tsaye wajen parking space suka zuba musu idanu, babu abin da kake ji sai masha Allah, perfect couple. Duk da sun ji abin da mutane ke faɗa hakan bai sa Amra ta saki fuskanta ba. Haka zalika shi ma har suka ƙarasa inda su Amma ke zaune. Cikin hall suka shiga suka zazzauna. Amra na gefe amma while Amar na daga can ɗayan ɓangaren. Karfe 10 daidai aka fara program of the event. It was a beautiful and happy day for Salima saboda as she wish amma na tsaye a kusa da ita kan stage, a tare suka karɓi certificate ɗin. Ita da ƙawayenta ko babu abin da suke sai hotuna, they look so happy. Sai da suka gama ta ƙaraso inda su Amma ke zaune dan an gama ba su certificate ɗinsu. Hannu kowa ya dinga bata daga kan Amma zuwa Ammar. "Congratulations, my daughter." "Thank you, Amma na." Sai da suka gama congratulations ɗinta Amra dai har da ɗan kukanta kafin su fara ɗaukan hotuna. Kowa sai da yayi da ita kafin suka yi gaba ɗayansu. Sai da suka gama ta ce, "Ya Muhammad, ba mi da kai da Adda ba." Shiru kowannen su ya kafin ta juyo hannayensu ta tsaya a tsakiyansu. Aman ya masa hoto. Yana gama ta saki hannunsu ta matsa gefen Amra ta tura ta jikin Amar. Da sauri ya taro ta don ƙiris ya rage ta faɗi. "Daughter, be careful," Amma ta faɗa tana galla mishi harara. Nan take Aman ya dinga ɗaukan su hotuna inda suka yi kyau sosai duk da kowannen su rai a haɗe babu fara'a. Suna cikin hoton wayarsa ta soma ruri.
Sakinta ya fice daga cikin hall ɗin, ya receiving call ɗin. Ya daɗe sosai kafin ya dawo hankali a ɗan tashi. Amma I got an emergency call daga UAE. I have to leave. Akwai wani babban operation da ya taso da zamu yi. It's a big one, dole sai na je. Hankali a tashi amma ta kalle ta sofa. Wannan wani irin kiran gaggawa ne haka? Yes, I have to leave now. Yarana za su zo ɗauka na da private jet in the next an hour. Zan koma gida ne preparing yanzu. Amma in an hour? Wannan wani irin tafiya ne haka? Amma ta faɗa suna ta neman waya na tun jiya ba su samu ba ne ba. Saboda na kashe ta gaba ɗaya, so sun taho ne daga can ɗin. Wajen operation namu za mu wuce. Ammar ya faɗa yana kallon agogon hannunsa. To fa, mu tafi kawai tunda an gama. Ke Salima, ki tsaya ku sha partyn ku ko? Aman ka zauna da ita sai ku dawo tare. Okay amma. Suka amsa a tare, gaba ɗayansu suka fito Aman, Amra da Salima sai Amma cikin motar shi suka shige a zafafe ya bar wajen. Suna tafiya Aman ya kalli Salima da ke tsaye dan nesa da shi kaɗan tana ɗaukar hoto ita da ƙawayenta. Ɗaya daga cikin ƙawayen nata ne ɗan taɓo ta ce, "Kai, sai wannan yayin naki akwai kyau wallahi." Dama shut up malama, shi za a aura fa. Kike maganan banza anan. Amma da ke gefe sai na jin ta soma dariya. Yadda ta yi magana is so funny. A hankali ƙarasa inda take fuskansa ɗauke da murmushi. Tun kafin ya ƙaraso inda take ma ta yi saurin tun ƙararsa tana galla mishi harara. Mu je can mu zauna. Wayannan 'yan sa idon har sun fara kai maka hari. Tana kaiwa nan ta ja hannunsa suka wuce wajen chairs ɗin na garden na school ɗin. Suna zama ya zaro jakar da yake ɓoye a bayan sa ya miƙa mata. Kallon hannun shi kafin ta karɓa jakar tana murmushi. Ya ashe zaka bani gift? Yes love. Ni na isa na ƙi baki gift? Yau fa is one of your special day. Now open it. Zan dakata anan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu haɗa na gaba.